نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Da shekara nawa ake so a yi wa yaro kaciya? ‘Yar bebin roba matsayinsu ɗaya da gunki? Kowa ne zai ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin alkiyama ko kuwa sai ‘yan aljanna kaɗai?
Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada ɗin nan an fassara ta da ganin Allah. Sannan kuma ai an ce su an rabbihim yawma izil la mahjubun.
Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Shak Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غير طه نبينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, yau ma malam zai fara da yi mana bayani a game da alamomin tashin alkiyama, inda a yau za mu ji bayani akan alama ta 90, za a yi mamakon ruwa da zai riƙa cinye birane.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata sa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Daga cikin alamomin da an gansu alama ce ta alƙiyama ta kusa shine ambaliyar ruwa, ko daga sama ko daga ƙasa.
Na'am.
A yi mamakon ruwa kamar da bakin ƙwarya ya cinye birane, za ka dinga ganin ana nuna wani abin mamaki, kaga motoci da gidaje wanda aka gina su masu hawa-hawa, aka sa rodi aka yi ɗakin, amma kaga ruwa ya cinye ƙasansa har ya tarar da ɗakin ɗin, ya kayar da gini mai hawa-hawa, ya faɗi saboda ambaliyar ruwa. Kaga motoci da mutane a ciki, ruwa yana tangaza su, yana ɗebe su. Kaga manyan gadoji da aka gina su da maƙudan kuɗi, aka zuba musu kayan gini masu ƙarfi, za ka ga ruwa ya tumɓuke su. To wannan abubuwa duk muna gani suna faruwa a ƙasashe daban-daban. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga ruwa da iska ta canza lissafin gari, ta canza lissafin ƙasa, ta canza lissafin yanayi.
Haka.
Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga wannan ya faru. To da can ba a irin wannan. To amma in alƙiyama ta kusa za a dinga samun irin wannan.
Na'am.
Shi sa za ka ga masu bincike da kuma kardado na abin da zai faru, masu hasashe, za ka ga sukan yi bayanin yanayin da ake zato ko ake tsammani zai iya faruwa a wani guri domin mai tafiya ya san yanayin da zai tafi.
Masu hasashe.
Cewa yanki kaza za a yi rana, kaga in rana tana damun ka sai ka san me kake ciki, ko za a yi ruwa kuma ruwan ana ga zai yawa, wataƙila ma ana tsoron ruwa ne da iska tare da ambaliya, kowa dai ya ga tsunami ta isa aya.
Haka, haka.
Da sauran ruwa da aka yi da irin iska na Katrina da Wilma da aka yi a Amerika da makamantansu, da wanda aka yi a Faransa, da wanda aka yi a wani yanki na Turkiya, da sauran gurare da ruwa ya cinye garuruwa da jihohi. Duk wannan ya ishe mu aya cewa Allah fa yana sane da inda muke, ya san me muke yi. Za ka sai mu tuba mu koma zuwa ga Allah, mu ƙara imani da shi, mu kuma ɗauki sababi da zai jawo mana sauƙin waɗannan abubuwa a duniyance da kuma a addinance.
Na'am. Yanzu kuma za mu shiga fagen amsa tambayoyinmu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Umman Ali da ke Kiru a jihar Kano. Ta ce, akarmakalla, kowa ne zai ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin alkiyama ko kuwa sai ‘yan aljanna kaɗai?
To abin da ya tabbata cewa waɗanda za su ga Allah su ne muminai. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada ɗin nan an fassara ta da ganin Allah. Sannan kuma ai an ce su an rabbihim yawma izil la mahjubun. Za a tsare su ga barin Allah, ma'ana ba za su ga Allah ba. To amma akwai hadisi na Bukhari da ya nuna a filin alkiyama za a ga Allah, wanda ma munafukai za su ce su in sun ga Allah ba za su gane Allah ba, tunda ba su san shi ba dama. Amma muminai za su ce su in sun ga Allah za su gane Allah saboda siffofinsa da kamanninsa da suka karanta Alƙur'ani, waɗanda ba wanda ya kama da shi, bai kama da kowa ba, subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
In ka ɗauki waɗannan ruwayoyi guda biyu, za ga wacce ruwaya ta nuna kawo mene za su ga Allah sau biyu kenan, za su ga Allah a filin alkiyama kuma za su ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aljanna. Su ko munafukai da kafirai ba za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am. Wannan kuma ya ce shi da matarsa sun taɓa saɓa wa Allah kafin su yi aure.
Amma kuma ba ta yi istibra'i ba aka ɗaura auren a haka. Yanzu meye matsayinsu?
To an yi kuskure guda biyu, kuskure na farko da aka saɓi Allah, kuskure na biyu da ba a yi wannan istibra'i ba. Domin wannan istibra'i na a tabbatar babu ciki ta hanyar yin jini ɗaya abu ne da yake an ɗauko shi daga hukuncin da aka wa bayin da aka ribato daga filin daga. Idan mace tana da ciki, sai Annabi ya ce ko da an baka ita a cikin kasanka, kada ka kuskura ku yi mu'amala aure da ita sai ta haifi wannan ɗan da ta zo da shi.
Na'am.
Idan kuwa ba mai ciki ba ce, to ka kai mu'amala da ita har sai ka ga jinin al'ada ya zo mata wanda ya nuna ba ta da ciki, duk dai cikin ake karewa. To saboda haka idan mutum suka yi mummunan mu'amala da mace, kamata ya yi a jinkirta ɗaura auren nan har sai tukunna ta yi jinin nan, wanda wasu malaman suka ce ma uku za ta yi, wasu malaman suka ce biyu za ta yi, wasu suka ce ɗaya za ta yi. To in ta yi jinin nan, to kaga shi yake tabbatar da cewa ba ta da ciki. In ko ba ta yi jini ba, to kaga sai a jira sai ta haihu kafin a ɗaura auren.
Na'am.
Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kai. Duk da in akwai saɓani ba za a kore shi ba, akwai malaman da suke ga in an ɗaura auren yayi, amma dai ba za su yi mu'amala kwanciyar aure ba, har sai tukunna ta haihu. Domin a ware wannan ɗan kada a cakuɗa halal da haram. Lokacin da take da ciki kuma cikin nan ba na aure ba ne, ko mijin nan ya zama yana saduwa da ita, kaga ana kwaɓa kenan akan kwaɓa. Saboda haka suka ce ba a so a ɗaura auren ba, amma idan an ɗaura to kada su yi mu'amala aure har sai ta haihu.
Na'am. Basiru Salisu unguwar Jaji a ƙaramar hukumar Ƙaraye ya ce sai bayan ya ɗago daga ruku'u sannan ya tuna cewa bai karanta sura ba. Ya ce to zai karanta ta ne kafin ya tafi sujada ko kuwa a ina zai karanta ta?
Idan dai mutum ya riga ya yi Fatiha ya tafi ruku'u, kaga mahallin yin sura ya tsere.
Na'am.
Abin da ya yi a nan ya bar sunnoni guda biyu, karanta sura da kuma asirta ta idan asirrance ake yin ta. Karanta sura da kuma bayyana ta idan a bayyana ake yin ta.
Na'am.
Saboda haka rashin yin wannan ya jawo masa ya bar sunna guda biyu, da haka ba zai yi sa a nan ba sai in ya gama sallarsa ya zo ya yi tahiya, sai ya sujjada ƙabla salami, ya sujjada guda biyu kafin ya sallama, sannan ya sallama. Wannan sujjada guda biyu ita za ta tsaya a bakin waɗancan sunnoni guda biyu da ya bari, shine karatun sura da kuma asirta ta ko bayyana ta.
Shi wajen yin sujada ƙabali ɗin nan malam, sai mutum ya gama karanta tahiya sannan zai yi su, kuma idan ya yi su zai sake karanta wata tahiyar ko kuwa?
To idan mutum zai sujjada ƙabali ko ba'adi, in ƙabali ce wato wacce ake kafin ai sallama kenan, wanda mafi yawa sujjada ƙabla salami takan zo ne akan ragi, sujjada ba'ada salami takan zo ne akan ƙari mafi rinjaye. To saboda haka idan mutum ya gama tahiya ya salatin Annabi ya yi addu'o'insa, kafin ya sallama sai ya sujjada ya ɗago ya zauna, ya kuma yin sujjada ya ɗago ya zauna. To kafin ya sallama nan zai sake maimaita tahiya ko ba zai sake maimaita tahiya ba? Wasu malaman sun ce za a maimaita tahiya kafin a yi sallama. Wasu ka ce a'a, wannan hadisi da ya zo da magana tahiya ba shi da inganci. Tunda hadisin bai inganta ba, to ba za a gina hukuncin shari'a a kansa ba. Da haka suka ce da an yi wannan sujjada guda biyu sallama kawai za a yi, ba sai an sake karanta wata tahiya daban ba. Tunda Annabi ca yi ai sujjada biyu, ba ca yi a sake yin tahiya a sake, ca yi ai sujjada biyu ai sallama.
Na'am. Da shekara nawa ake so a yi wa yaro kaciya? Daga Suleiman unguwar malamai Makauraci.
To shari'a ba ta zo da wani yankakken lokaci da za a ma yaro kaciya ba. Don haka idan ma ranar da aka haifi yaro aka ga cewa an masa kaciya ba matsala, a iya masa. Ko bayan kwana 7, ko bayan mako 2 ko mako 3, daga nan dai har zuwa lokacin da aka tabbatar cewa dai bai fara jin kunya don yana yawo tsirara ba.
Na'am.
Ko an masa kaciya riga ya fara girma, kaga ba zai so yana yawo tsirara ba. Saboda haka dai kafin shekara 7 a ce an wa yaro kaciyarsa.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam sai fa an yi da gaske wajen faɗakar da masu neman maza, daga ƙofar Mazugal.
To kullum wa'azi ake ta yi, mun faɗi hatsarurruka da bala'o'i da masifu da tashin hankali da yake faɗawa waɗanda suke yin luwaɗi.
To kuma mun faɗi hukunce-hukuncen da zai afka mutum a duniya da kuma hukunce-hukuncen da zai tarar da su a lahira. Kuma mun faɗi cewa masu irin wannan laifi su ƙoƙari su tuba, su daina wannan al'ada mummuna, kuma su roƙi neman Allah ya yafe musu abin da suka yi a baya, su kuma yi ƙoƙari su canza salon rayuwarsu, domin dalilin yin hakan yana da yawa. Daga ciki akwai dalili ma na tsafi, wanda za a ce masu yin hakan suna ƙara daraja da kwarjini a tsakanin mutane, wanda ƙarya ne kuwa. Ba wani mai saɓon Allah da zai wani kwarjini ko ya daraja. Sannan wasu kuma akan jingina musu abin haka da arziki, wasu kuma tun suna yara suke yi ko ake musu, wasu kuma kalle-kallen abubuwa ne, wasu dai duk gashi nan dai shaiɗan dai ba abin da ba zai sa ka aikata abu ba, kuma ya nema maka mafita a zuciyarka. Wannan musifa ce, bala'i ne wanda ya kamata a ce mai yin an masa addu'a Allah ya yaye masa, sannan wanda baya yi kuma an masa addu'a akan Allah ya tsare shi. Sannan kuma an gano masu yin, ya kamata a dinga gudarsu, a dinga gudun aikin nasu, sannan kuma a dinga yi musu nasiha, wanda nuna kyama ga aikin da cewa an gano mutum aikinsa ne ba za a ba shi kowace irin dama a cikin al'umma ba. Kamar misali masarauta ta ce duk mutumin da aka gano shi da irin wannan ba zai yi sarauta ba, in kuma yana yi aka ga yana yi za a sauke shi. Kuma a siyasa a cikin ƙasa a sa cikin doka cewa duk mutumin da aka same shi da irin wannan al'ada ko ake da tabbas ko zargi mai ƙarfi ba za a ba shi muƙami na siyasa ba. In malami ne aka gano irin wannan ba za a saka shi a majalisar malamai ba, in limanci yake ba za a bar shi ci gaba da yi ba, a haramta masa duk wani motsi da zirga-zirga, wanda wannan zai sa jama'a su ga al'umma ma ta damu da wannan abin. Hakanan in wato ɗan kasuwa ne ya ga an ƙaurace ma sana'a da shi da kasuwanci da shi, duk dai ƙyama al'umma ta zama tana ƙyama irin wannan laifin. Kuma sannan in mutum ya tuba ya gyara ya ga an dawo komai ana yi da shi yadda ake da kowa, wataƙila irin wannan a duniyance ma za su taimaka. Sannan kuma a ci gaba da faɗakarwa da wa'azi, wanda kuma aka jarabce shi da wannan bala'i, shi kuma na farko ya ci gaba da addu'a, sannan na biyu ya ci gaba da neman mafita yadda zai daina, sannan in ya daina da abokai da majalisa da waɗanda suke wannan, duk ya canza su ya shiga cikin waɗanda ba sa yi. Wataƙila tunda ya ga ba a yi ba a magana yin, to zai iya juya ya koma irinsu. Sannan ya dinga karanta abubuwa guda biyar. Na farko ya dinga karanta Alƙur'ani da tadabburi, yana ganin musamman kissa Annabi Lut da yadda ta kwashe da mutanensa, ya ga yadda Alƙur'ani ya yi tur da wannan abin, yadda kuma Allah ya ta faɗar yadda makoma masu hakan ta kasance. Sannan na biyu ya dinga karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ganin koyarwa Annabi babu wannan abin kwata-kwata a ciki. Sannan ya karanta tarihin magabata, sahabban Annabi, manyansu da ƙanana, da manyan malamai mashahurai na hadisi da na Ƙur'ani da na fiƙihu, duka ya duba zai ga babu wani wanda aka same shi yana irin wannan al'ada. Sannan ya koma ya dinga yawan zikiri, domin yawan zikiri da ambaton Allah yakan goge wa mutum abubuwan nan guda uku da suke saurin kawo masa halaka, shine da sha'awa da fushi da gafala. Gafala shi yake sa mutum ya daina ambaton Allah, wanda kuma haka sai zuciyarsa ta ƙeƙashe. Sha'awa kuma ita take jefa mutum cikin irin wannan, mace na neman mace, namiji na neman namiji, namiji na neman mace ko mace na neman namiji ta hanyar da ba aure ba. Duk waɗannan sha'awance-sha'awancen suna faruwa ne idan ambaton Allah ya ƙaranci. Sannan ko mutum ya yawaita addu'a ga kansa da kuma neman tsari daga Allah akan ya fidda shi daga wannan yanayi ya kuma kiyaye shi har ƙarshen rayuwarsa.
Masha Allah. Kabiru Abdullahi CY daga Kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Kiru, jihar Kano, yana tambayar ‘'yar bebin roba matsayinsu ɗaya ne da gunki?
To, ‘yar bebi ta roba wacce ake don wasan yara, malamai sun ce wannan babu laifi in an ba yara suna wasa da ita, kamar yadda ya zo a cikin littafin Adabuz Zifaf, ya kawo kissa lokacin da Nana Aisha ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo da kayan wasan yara irin ‘yar bebi ta zamaninsu, shine doki ne haka aka yi masa fuka-fukai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta da shi, har yake cewa ya na ganki da doki mai fuka-fukai, a ina kika ga doki yana da fuka-fukai? Tana yarinyar sai ta ce masa, ai an ce Annabi Suleimanu yana da doki Yana da fuka-fukai yana tashi da shi. Saboda haka kaga asali sai Annabi ya murmushi ya fita. Murmushin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma barinta ta ci gaba da wasa da wannan ‘yar bebi tata, kaga ya nuna kenan ga yara su yi wasa da ‘yar bebi ba laifi ba ne, musamman mata, wanda wannan ‘yar bebin tana koya musu son ‘ya'ya, tunda ba za a ba su yaron gaske su dinga wasa da shi ba. Dole ta nan suke fara koyo. Kamar yadda da za ka ga yaro in ya taso sai a sai masa kaza a ce ya kiwonta. Ta hanyar kiwon kaza ake lura in an ga yana kula da kazan nan, yana ba ta hatsi, yana ba ta ruwa, yana wanke mata akurki, to alama ce ta cewa an ba shi aure ma zai riƙe. Daga nan sai a siyo masa akuya, shi ma an ga yana kula da akuyarsa, yana ba ta abinci, yana sai mata harawa, yana ɗaure ta abin nan a turkenta, yana share mata gurin, to shi ma alama ce ta cewa in an ba shi mata zai riƙe. Ita ko mace sai a sai mata ‘yar tsana, za ka ga tana goya ‘yar tsanan nan, ta yi mata kaya, ta yi mata gado, ta yi mata ɗaki, ta yi mata katifa. Saboda haka wannan yana nuna kenan za ta koyi renon yaro da son yara tun tana ƙanana. To irin wannan shari'a bata hana ba, saboda wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hadisi a cikin Sahihul Bukhari, ɗaya daga cikin sahabbai mata take cewa muna koyawa ‘ya'yanmu azumi, idan za su yi kuka sai mu ɗauko lu'uba minal ihin. Al-lu'ba shi ta ce ‘yar tsana, minal ihin wacce muka yi ta da auduga, sai mu ba su, sai su dinga wasa da ita har lokacin shan ruwa yayi, wanda hakan shi zai ɗauke musu hankali, ba za su yi tunanin karya azumi ba.
Na'am. Wannan kuma tambayarsa ita ce, wace addu'a zai riƙa yi domin sallah ta zauna a zuciyarsa, ya riƙa yin ta babu fashi?
Abin da zai sa sallah ta zauna a zuciyarka bayan addu'a ɗin shine kakka bari jam'i ya dinga wuce ka a cikin jama'a. Sallolin nan biyar ka dinga yin sa a jam'i, kuma ka dinga addu'a irin wacce Annabi Ibrahim ya yi. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ka dinga yawaita wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni in zama cikin masu tsayar da sallah, masu yin sallah akan lokaci, masu yin sallah da ilimi, masu yin sallah tare da kula da yadda ake yin ta. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan kuma wa min zurriyati, daga zuriyata ma Allah ka sa masu tsaye da sallah ne. Saboda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, da kuma juriya da haƙuri wajen kula da sallah. La nas'aluka rizqan, ba ma tambayar ka arziki, nahnu narzuquka, mu muke maka arziki, wal aqibatu littaqwa.
Na'am. Limamin da ana yin sallama ya riga ma mu fita daga masallaci bai tsaya an yi addu'a ba, yaya sallarsa take? Daga Sa'adu Nasiru da ke Nasarawan Zuwo a ƙaramar hukumar Kiru.
To, na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana azkar da ake yi bayan sallah wanda kowa shi zai yi nasa. Ba wai liman ne zai dinga ba wa mutane suna amsawa ba. Kowa akwai zikirin da aka koya masa da addu'o'in da shi zai zauna a masallaci bayan an yi sallama ya karanta su. Waɗannan zikirori mutum zai iya yin su kamar yadda suka zo duka ko kuma ya wani shashi. Misali, ana yin sallama mutum ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyya mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Subhanallah, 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 sai yayi 33. Walhamdulillah, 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 sai yayi 33. Wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, sai yayi 33. Sai cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, ya karanta Qul huwallahu ahad ƙafa ɗaya, Qul a'udhu bi rabbil falaq ƙafa ɗaya, Qul a'udhu bi rabbin nas ƙafa ɗaya. Wannan idan bayan azahar ne da la'asar da isha. Amma idan bayan asuba ne da magariba, Qul huwallahu sai ya ƙafa uku, Qul a'udhu bi rabbil falaqi sai ya ƙafa uku, Qul a'udhu bi rabbin nas sai ya ƙafa uku, sannan ya Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Sannan wajen yin ƙafa uku ukun zai iya qul huwallahu ya falaki ya nasi, qul huwallahu ya falaki ya nasi, qul huwallahu ya falaki ya nasi, ko ya qul huwallahu uku ya falaki uku ya nasu uku. Saboda haka waɗannan su ne zikirorin da ake so mutum ya zauna ya yi bayan ya yi sallama. To kaga ai in ba sauri mutum yake ba ko yana da wata buƙata ta gaggawa ba, ya kamata mu dinga haƙuri muna yin waɗannan zikirori, mu kuma ƙara ma da nafila, domin nafila ita take cike mana inda muka samu tawaya a cikin farilla.
Na'am. Wannan ya ce a hukunce-hukuncen addini da ake cewa mutum ya ‘yanta baiwa, yanzu yaya za a yi kenan tunda babu bayi?
To dama in ka lura a wajen bayi Allah ya ce cewa fa mallam yajid. Din da Allah ya ambaci bawa sai ya ce wanda bai samu ba. Kenan ɗayan biyu zai faru. Ko dai bayin su ƙare kowa ya samu ‘yanci, tunda Allah ya ce a wani gurin fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Fakku raqaba ‘yanta wuyayi, sannan a wajen zakka ma ya ce wa fir riqab. Saboda haka idan ana ta fitar da zakka, ana ta siyan bayi, ana ta ‘yantawa, to za a wayi gari a neme su a rasa. Haka nan kuma yadda shari'a ta kwaɗaitar da in kana da bawan ko ma baka da shi ka je ka siyo shi a inda yake bauta ka ‘yanta shi ya samu ‘yanci, to kaga ai ‘yanci ba abin da ya fi shi daɗi. Me yasa kaga kana bin tsuntsu da hatsi a hannunka yana gudu? Saboda ya fi son ‘yanci fiye da hatsinka, ya san ya tsaya kama shi zaka kasa a keji.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙara ya shiga duniya yana da ‘yanci da a sa shi a keji. Walastu arda qafasan wa in yakun min zahabi. Yace ba zan yadda a sa ni a cikin keji ba ko da na zinariya ne. Gabatu rabi gayati. In ganni a daji ina zagaye da ‘yanci na, ina shaƙar iskar da nake so, in ci abin da nake so, shi ya fi min ‘yanci fiye da a sa ni a keji ana bani abinci kullum, ɗan kurkuku an ɗaure ni. An ce wani bature ne zai wuce, sai ya ga wani da tsuntsu a cikin keji. Ya ce masa wannan na siyarwa ne? Ya ce eh, nawa kuɗinsa? Ya faɗa. Baturen nan ya ɗauko kuɗin ya bashi, ya ce buɗe shi ya tafi. Ya za ka biya kuɗi mai yawa irin wannan kuma ka ce a buɗe shi ya tafi? Ya ce eh, na taɓa shiga kurkuku. Shi yasa ne alkawari duk sanda na ga ɗaurarre, in dai ina da halin da zan ƴantar da shi, sai na sa an sake shi.
Sai ya sa an sake
Saboda haka shi yasa shi ma ƙara a sake shi ya tafi ya je ya harkokinsa ya fa a ɗaure shi.
Na'am.
Saboda haka wannan shi ne.
Daga Sani Ahmad Ishaq da ke Ɗorayi a Kano, ya ce Malam, idan ina sallah sai in riƙa jin kamar na tsallake wani abin, sannan kuma idan an idar da sallar waɗansu sun miƙe suna yin nafila, ko na yi nufin in tashi in yi nima sai zuciyata ta riƙa cewa ko na yi ba lada, saboda dan na ga waɗansu suna yi ne nima zan miƙe in yi. Ya ce menene mafita?
Wannan waswasi ne. Shi ko waswasi ba shari'a ba ce, da haka ba a aiki da shi. Duk abin nan da ka faɗa kaga daga zuciyarka yake ba daga nassi yake ba. So me nassi ya ce a yi shi za ka duba, ba me zuciyarka ta ce a yi ba. Tunda wannan zuciyarka tana sa maka waswasi, kar kai aiki da waswasin. Ka dinga gina abubuwanka akan yaƙini. Dan kasancewan kaga wani yana yi, to ai ba shine dalilin yin ba, shari'a ce ta ce a yi. Shi sa kake yi. So kaka yadda shaiɗan ya sa ka yi abu ba dan Allah ba, ko kuma ya hana ka yin abu ya ce wai in ka yi ba dan Allah ba. Duk sharrin shaiɗan ne.
Haka, haka.
Ko dai ya sa ka yin ba dan Allah ba, ko kuma in ka tashi za ka yi dinga ce maka kai fa ba dan fa Allah za ka yi ba, ya kamata ka zaman ka. To zaman naka shi dan Allah ne? Saboda haka wannan dabara ce na shaiɗan, sai muna neman tsari da shi ko muna bin shari'a. Dan maganin shaiɗan shine ka bi shari'a.
Allah subhanahu wataala ya dafa mana mu bi shar'o'in nasa, amin summa amin. Masu sauraron mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. Duk mai tambaya na iya rubutowa a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, ya aiko zuwa ga lambar wayar da muke bayarwa 08036294881, ko a aiko zuwa ga adireshinmu na email, wato tambayoyi@yahoo.com.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa wajen samun nasarar gabatar da shirin, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin kowa da kowa, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد.